Jama'a barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa, naku Yakubu Muhammad Harun. A darasin da ya gabata mun yi magana kan cigaba muke a game da siffofin rubutacciyar waƙa, inda muka yi magana kan salo, muka ce akwai salo mai karsashi da kuma ragon salo da sauransu. Sannan mun kawo waɗansu abubuwa da ya kamata a yi la'akari da su dangane da salo, tun daga zaɓin kalmomi da sauransu. Dangane da hakan yana da kyau a cikin salo ɗin ma mutum ya duba sauƙaƙan kalmomi ya yi amfani da su a inda ake buƙatar hakan. Sannan akwai buƙatar yin amfani da karin harshe duk a inda ake buƙatar hakan. Ma'ana idan kana buƙatar Kanawa ne su amfana da waƙarka fiye da kowa, to dole ne ka tabbatar da cewa ka yi amfani da Kananci ne a cikin kalmomin da kake amfani da su wajen rubuta waƙar. Domin kalmominka su ne tubalan ginin waƙarka. Idan ka yi amfani da Sakkwatanci zai iya yiwuwa a ci karo da cikas ko tasgaro a yayin da kake buƙatar isar da saƙonka cikin sauƙi, sai ya kasance kuma da ruɗani ko ruɗarwa ga Kanawa. Kenan idan ga Sakkwatawa ne ka yi amfani da Sakkwatanci, Katsinawa ka yi amfani da Katsinanci, Daurawa ka yi amfani da Dauranci, Zazzagawa ka yi amfani da Zazzaganci, Damagaram ka yi amfani da Damagaranci da Bausanci da Haɗejiyanci ga dukkan waɗanda ya kamata ka yi amfani da su domin isar da saƙonka. Yau za mu yi magana kuma a game da wasu daga cikin siffofin rubutacciyar waƙa. Za mu yi dubi ga rauji. Idan aka ce rauji ana nufin irin hikimar da mawaƙi ke da ita wajen sarrafa muryarsa a yayin da yake karanta rubutacciyar waƙa. Kenan ana buƙatar salo ko tsari ko wani irin launi na musamman muryar mawaƙi ta kasance. Dangane da haka mutum yana iya kaurara muryarsa ko ya siririntar da muryarsa ko ya zaƙaƙa muryarsa ko ya kaurara muryarsa a wurare na daban-daban domin isar da saƙonsa kamar yadda ake buƙata. Kenan misali idan na ce, na ga fa duk aiki kuke, duk kawunanku a ƙasa yake, to don Allah, don Allah tambaya nake, ku ‘yan garin nan yaya kuke? Wannan ba rubutacciyar waƙa ba ce amma an rera ta bisa tsari na an tsara ta ko an rubuta ta ko an aiwatar da ita bisa tsari na rubutacciyar waƙa. Duk da ban da rauji ɗin a muryata sosai, amma bari in kwatanta a ji bambancinta da yadda na faɗe ta a magana kawai. Inda yake cewa na ga fa duk aiki kuke, duk kawunanku a ƙasa yake, to don Allah tambaya nike, ya ‘yan garin nan yaya kuke, ga ƙauyen da daɗi yake, to kuma ga ku da ƙyaluwa, ga wani can ma kai haba, ko kallo na ba zai yi ba, kai yaron can ka ji ba, wai ni ce ba ka san ni ba, ƙishi yake ji ga ruwa, ni da kana burge ni ni, ba yau ba ma tintintini, kai yaro mai kwarjini, juyo fuskanka in gani, mene ne yaka faruwa? Kun ga a nan sun yi amfani da wani irin launi na murya da ake ɗan hawa da sauka da kuma kaurarawa ko zaƙaƙawa ko daɗaɗawa. Abu na gaba shi ne ramzi. Idan aka ce ramzi ana magana ce akan wata hikima da mawaƙi ke da ita na iya ayyana kwanakin waƙar a duniya. Wato a taƙaice mawaƙi kan tanaji baiti na musamman ko ɗaya baiti ɗaya ko baiti biyu inda zai saƙala shekarar da ya yi waƙar ta yadda tarihi zai kafu cewa ga shekarar da aka yi waƙar. Wannan hikimar tsari ne na musamman da masana rubutattun waƙoƙin Hausa suka tanadar ga masu wannan fiƙirar domin su iya taskace shekarar da suka yi wannan waƙar. Duk da haka akwai wasu hanyoyi daban da mawaƙi ke iya Da ake iya tantance shekarar da aka yi waƙar, musamman daga cikin wasu baitocin waƙar zai iya faɗan wani abu da ya faru a wannan lokacin, ko irin su a shekarar ce ko aka yi juyin mulkin wani shugaba, ko a shekarar ce wani shugaba ke mulki, ko wani sarki, ko aka yi wani yaƙi, ko kuma wani abu dai na musamman ya faru a wannan shekarar, kamar shekarar da aka yi canjin kuɗi na farko, da shekarar da aka yi wani rabo na Udoji da sauransu. Duka waɗannan wasu dalilai ne da kan sa manazarcin rubutacciyar waƙa ya iya fahimtar ga shekarar da aka yi wannan waƙar, kuma ga adadin shekarun waƙar a duniya. Wannan tsari shi ake kira ramzi a tsari na rubutacciyar waƙa ta Hausa. A nan zan dakata cikin wannan shirin tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba. Ina roƙon a min subscribing, a min sharing, a min liking, sannan ga lambar wayata idan da mai ƙorafi inda ya ji kuskure a gyara mana domin mu gudu tare mu tsira tare. Naku Yakubu Muhammad Harun, Allah sada mu da alheri, sai mun sadu a darasi na gaba.